Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Yanzu nake zancen ki kuwa.
A ba, ai na ganka da ƙanwata. Na ce to lallai ana magana. A gida.
Lafiya lau.
To ina ƙannen ki? Sun dawo?
Direban ya tafi ya ɗauko su da shi na.
Ta, ya baka fito ba?
Wallahi ba fita wallahi. Kin same su?
Na same su, sun ci a gaishe ka.
To ina amsawa.
Bari in shiga ciki.
To.
Wata.
Har za ki wuce? To, daman tashi tashi tashi. Ai ba wani abu ba ne, abin da nake so na gaya miki. Maganan nan ce daman nake so na gaya miki wadda muka tattauna daga baya. To, gaskiya al'amarin zuciyata ta riga ta yi nisa. Ina so idan kin je sai ki sanarwa da su gwaggo cewa zan zo. Amma ina so in yi abin nan a asirce inda babu wanda zai san, don ko ita ba na so ta sani. Kin ji ko? Yawwa, a gaida mun da su.
Sannu Usman.
Yawa Hajiya, yawa.
Sannu. To shi kenan, to shi kenan.
Ga sabo me za a yi da kuma umarnin wanda ya kwana biyu.
Kuma gaskiya ne fa, kuma haka ne.
A to,
Usman kenan.
ki damu, babu wani abu.
To shi kenan.
A yanzu akwai sako da na turo za ta karɓo miki a mota.
To shi kenan.
Eh, sai mu je ko Sakina?
To shi kenan, je ki.
Eh, to a tashi lafiya.
Je ki mana.
Ai, Sakina, na sha mamaki matuƙa. Wallahi. Shi dama abin da aka ce sabo ne ai dole yana da garanti. Allah mun gode ma. Eh, ni'ima ce Allah ya mana.
Anti, na kwana. Safina, ya aka yi? Kallo ake?
Shine ni zan fita. Saboda akwai wani wanda yake jira na, ina jin tun masa. So sai ki kula da kanki.
Insha Allah.
A kula da gida gaba ɗaya.
Insha Allah. Bari in taka maka.
Bismillah. Ina cikin farin ciki.
Ku zo mu je mana in ƙarasa muku tatsuniyar da na fara muku. Safina, kin manta? Taso mu tafi. Yawwa. Kawo hannunka. Anya ku Zubaida ba wani abin da ke kullawa a cikin gidan nan ba kuwa?
Kamar yaya?
Kwata-kwata ne ni ban gane mata ba. Kun san me ke faruwa a cikin gidan nan kuwa yanzu? An kai sai dai ta ɗauko Alkur'ani ta sa hijab da ta karatu, ina mata magana ban tunanin ma tana jin abin da nake gaya mata. Shi da nake tunanin kamar akwai abin da take kullawa.
Banza. Ina isa ni ta gasa da ni, to ƙarya take yi. Kuma in dai da ni za ta yi wannan, to zaman wannan gidan sai ya gwammace mata gara ma ta je ta zauna cikin wuta. Ya fi mata sauƙi. Da ma ta sake taku tun da wurinta. Ni ba irin wannan bacci.
Gaskiya Umma, ya kamata a ɗauki mataki mai ƙarfi saboda kin san 'yar malamai ce.
A'a, wani mataki? Me za ta yi? Matakin da ta ɗauko kenan? To ta kuka da kanta. Ta sake taku. Ni ba ba a kawo min irin wannan. Ba wanda zai taba min ke. Kina ji ko? Ta yi a hankali. Kare ma ya san jibar da yake wa kashi. Ba irina ba. In dai ina da rai. Ba da ƙarya take ba ta isa ba.
Na yadda da ke Umma.
Abin da nake so da ke yanzu, ki tafi gida yanzu. Gobe idan Allah ya kai mu, ki zo da yamma. Je ki gida.
Eh, ah, eh, haka abin yake. Eh, eh, ku dakata. To, ku shigo. Eh.
Sannu boka.
Yawwa. Madalla. To, na sa abin da ke tafa da ku.
To.
Eh. Magana ce akan zancen mijin jikarki. Kuma haka ba ne?
Eh.
Eh, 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 eh. Eh. To shikenan. To ki karasa zancen da kanki.
Eh, dama ai abin da ya kawo ni boka.
Eh.
Dama aikin da kai mun na da.
Eh, eh.
Na ji daɗi. Kuma ya yi min.
Eh.
To shine yanzu na dawo.
Eh.
Ai min ɗauri.
To madalla, haka abin yake. Ah, ah, eh. To.
Eh.
Haka abin yake.
Yawwa. Ai min ɗauri so nake yan nan.
Eh.
Ta mallaki kowa a gidan sai abin da ta ce.
To.
In ta aje kara sai ta ce a daga.
To.
Yawwa.
To madalla.
Eh.
To a kin ga wannan aiki ne na ruhanai. Kuma mu kin san da ruhanai muke aiki. Kin ga yanzu kamar wannan na kusa da ke? Ya kike tsoron sa? Ke da shi duk ba halitta ba ne?
Duk halitta ne, amma boka ai su ba maganin su.
To kina buƙatar ganin nasa ne?
A ba boka.
To. A to shikenan ba komai. Madalla.
To so nake da Allah.
Eh.
Kishiyar nan tata.
Eh.
A mai da ita kamar mujiya.
To madalla.
A cikin tsuntsaye.
Eh.
Mijin nan ya rinka ganin ta haka.
Madalla. To kin san mu ba ma mu'amala da aljani mai gaddama. Idan muka sa aljani ya kin abin da yake muka sa shi, kashe shi muke. Kin ga duk wayannan kabarurrukan to na aljanu ne da ba sa jin magana. Eh. To wannan na kusa da ke shi za mu sa, za mu tura shi daji.
To.
Zai ɗebo magani.
To.
A daji.
Eh.
Zai kai ije zuba a ruwan da ƴarki take bawa mijinta.
To.
Eh. Yana sha an gama maganar. Kai in ta sa kara ta ce kara ƙetara ba mai ƙetara ko har da ke.
A boka.
Eh.
An kai.
To a lare ki?
A to boka.
To shikenan. To a lare ta. Eh, banda ita. A banda ita. Eh, eh.
Yanzu sai dan abin da zan bayar za a gaya.
Eh. Muna haka da ke? Muna haka da ke? Eh, eh. To ba komai. Ki je ki ajiye inda kika saba ajiyewa. Ki ajiye a inda kika saba ajiyewa.
To shikenan.
Yawa.
Shikenan.
Eh.
Shikenan.
Eh.
Shikenan.
Eh. Banda waiwaye. Banda waiwaye. Eh, banda waiwaye.
Baba Safiya.
Wai ka menene?
Wannan abu magana nake maka tun ɗazu.
To menene? Gani.
Dama maganar Islamiyyar nan ne.
To me ya sami Islamiyya?
Ka san kwanakin baya an rusa Islamiyya.
To.
To yanzu an kammala an sake gini.
To.
To yanzu suka kira ni don in zo in koma in ci gaba da koyarwa a wajen. Shine na ce bari in nemi izini a wajenka. In koma.
To bari in gaya miki, maganar makaranta babu. Eh, babu ita kwata-kwata.
Wacce kika yi ma a baya ta isa. Amma yanzu ba zan ɗawainiyar cewa kullum wai ki ɗauki mayafi ki ce wai kin tafi islamiyya ba zai yi ba. Idan aure zaki yi, aure zaki, idan islamiyya, islamiyya.
Baban Safina, Islamiyya ne.
Eh, islamiyyar fa. Ai aure kike, aure take, ko da bambanci?
Babu.
Koyarwar ce a gaban ki ko kuma a'a ki zauna ga ƙarshe na a zaman aure.
Ka yi haƙuri.
Zaman aure kike, zaman aure take. Shikenan ki ɗauka ba kullum ki fita ɗawainiyar kuma shikenan ta zaki bari da sauran ayyukan gida da komai da kula da yara.
Ba haka ba ne, zan dawo.
A'a, baki da imani. Baki da imani. In ba zalunci ba me ke so ki game da ita boyi boyi.
Baban Safina.
To babu magana makaranta babu, na riga na gaya miki. Ko ba haka ba?
To ai yaya duk yanda kai ai hakan za a yi ai.
A'a, ai kina da haƙƙi ne saboda ni ba na son kin ga abu ne abu na adalci. Ni kuma adali ne.
A'a, ban da ta cewa ai kai ne mai gida, kuma duk yanda ka ce hakan za a yi.
To ni ba wani magana, ba wani maganar abun nan, zo mu ganki.
To,
To menene kuma ya rage ba na gama magana ba? Eh, shikenan. Sa ido haka da al'amari makamancin wannan.
Allah ya wuce.
Zubaida! Zubaida! Yau ki yi mana. Duk ba wani abinci yau kika saba da ba mu abinci da ki zuba mu wani abincin haka? Iya shaƙe ni? Babu ɗanɗano, babu komai.
Haba baban Khalifa, yau na fara maka girki.
Ah, in ba kika fara yau na fara yau kika fara kamun abinci da kika kamun abinci haka?
To baban Khalifa, haka kake cin shi.
Au, ni ne nake cin abinci haka? Ni ne nake cin abinci babu ɗanɗano?
Ya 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 haƙuri.
Saboda ba ki da miki shi ki taka nake cin abinci?
Ya haƙuri. Ai ba ce ka yi fushi. Ya haƙuri.
Ah, Sakina! Sakina!
Yes, darling. Sweetheart. Ya aka yi?
Na ce me zan da ɗan samu ne da wuri haka?
Yanzu?
Eh wallahi ma nake ji.
Me kake so?
Sauke girki-girkin naki ne kala-kala ne.
Ka san fried rice ɗin da nake maka?
Eh, akwai komai da komai na kayan haɗi.
Ita zan maka. Komai da komai akwai. Spices komai akwai.
Yawwa!
Mhm.
To shi kenan sai a samu daidai tomatoes.
To shi kenan.
Eh, Allah ya miki.
Bari in je in haɗa maka. Ah, sweetheart.
Na'am.
Akwai fresh orange na nan, bari in kawo maka fara dan sawa a cikin ka kafin in gama girkin.
To ai da kin kyauta kuwa.
Ok, bari in zo.
Shekara da shekaru muna tare cikin gidan nan.
Eh.
Baka taɓa cewa abinci na ba daɗi ba sai yau. Baban Khalifa, wannan wani irin wulaƙanci ne.
Shekara da shekarun da muke tare da ke haka kike mun girki? Shekara da shekaru muna zaune da ke baki taɓa canja mun ba sai wannan karan ko? Saboda ke kina so ki nuna min ke muguwa ce ko?
In na yi maka laifi ka yi haƙuri.
Dan tashi mun guri. Zan zabga miki ma tashi ki ban guri. Za ki tashi ko ba ki tashi ba?
Tashi.
To tashi ki ban guri.
Salamu alaikum.
Ina kwana. Ina gajiya. Yaya kuma? Me ya faru? Zo daga. Zauna.
Ce ki samu abu don Allah.
Usman ne ba kwanciyar hankali cikin gidan. Bai ma so ya gani cikin gidana ba kwanciyar hankali. Ya
Kai.
Ba san me na yi mishi.
Ke kinga kin samu zaki. Tun da ya kai ga haka da ke da shi. Kyale shi. In kin gama abinci ɗauki abinci.
Ai abba baya cin abinci na. Bai ci abinci na. Ko ya ce mini yaji ya yi yawa. Ba. Abba an ce min wai karni nake yi. Duk abin da amaryar nan ta ce shi ake a gidan nan ba. Ba a tsallakawa. Kuma abincin nan da muke ci sai ta ɗiba ta bamu. Ni da ‘ya'yana kafin mu ci. Sai abin da ta ce.
Kawai wannan yaro me ya same shi ne a cikin wannan lokaci ne haka? Da ba a haka. Eh? Me yasa haka? To yanzu abin da nake so da ke, ki haƙuri. Ki tattara wannan abu ki bari. Ki haƙuri. Ki ji ko? Kin ga kafin ki tafi leƙa nake akwai mace tana nan tana bacci amma kake gaya mata duk abin da ya faru.
Ina jin ku da abin da kuke yi. Zubaida, ai addu'a ita ce kin gane? Wato addu'a ita ce takobin mumuni.
Kaɗai.
Abin da nake so da ke ki yi haƙuri. Addu'a ita ce takobin mumuni. Kin ji ko? Ki ci gaba da addu'a. Ba abin da addu'a bai yi. Duk abin da ya dame ki, ki gaya wa Allah zai miki magani. Idan kin rasa inda zaki ne ki tattara 'ya'yanki kai su cikin ɗaki ki zauna ke da su ku tafi da saboda zuciyarki ya kwanta. Kin ji ko? Ki yi haƙuri, komai zai wuce insha Allah. Komai zai daidai in Allah ya yarda.
Ba komai, ba komai, Allah miki albarka.
Kar ki damu.
Je ki zaman aure.
Da ina cikin kallo za ki zo ki canza.
Mene?
Da ina cikin kallo za ki zo ki canza. Ya ina cikin kallo za ki zo ki canza.
Ya kana cikin kallo zan zo in canza maka gidanku. Ka ji ko? Na ce gidanku. Ke? Ok, rashin kunyar da uwarku ta koya muku kenan a cikin gidan nan? To bari ka je in gaya maka. Ko uwarka, kana ji ko? Ko uwarka bata isa ta gaya magana banza a cikin gidan nan ba. Kana ji na ko? Aikin banza aikin ne. Tashi! Tashi falon ma ina ga dama ba za ka zauna ba. Tashi ka fita. Ka je ka gaya ma uwarta. Iskanci banza. Ha? Ka ji mai iskanci kankanin yaro wai zai nemi ya gaya min magana.
Me yaron nan ya miki? Eh? Me ya miki? Wannan wani irin wulaƙanci ne haka? Me haka? Me yake damun ki ne? Kin ishi kowa cikin gida ba kwanciyar hankali? Eh? Yaro da gidan ubansa ba zai huta ba, ba zai kalli abin da yake so ba. Ke wace ce? Wace ce ke?
Me kika ce gidan uban shi?
Eh.
To ni kuma gidan miji ne.
Haba. Ai akwai bambanci.
Bambancin ne.
Ke, kin san wani abu ba laifin ki ba ne. Jahilci ne yake damun ki. Dabba ce ke baki san abin da kike. Da kin sani wallahi ba za ki yi abin da kike yi ba. Ya fara isa na abin da kike yi.
Da ilimin ki.
Aha.
Da rashin dabbancin ki.
Aha.
Yana ganin ki a haka.
Eh.
Ya je ya ɗauko ni.
Eh, haka ne ko.
Kuma ke kin sani? Ke baki isa ki haɗa kanki da ni cikin gida.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kamar yadda baki da ikon da zaki ce sai kin yi abin da kike so a cikin gidan nan.
Ai dole ki ce.
Haka zalika nake da damar da zan yi abin da nake so a cikin gidan nan.
Ba laifin ki ba ne na gaya miki.
Ƙwarai.
Amma an gama. Canza! Me abin da kake so?
Ji mana.
Ki isa, kar ki sake min. Kar ki sake da gaya miki. Ba wai tsoron ki nake ji ba.
Kika ɗauki hannu kika mare mun mata?
Kafin ta mare ni, sai da ta mare ni na rama.
Ina kallon na kika zabga mata mari saboda ba ki da mutunci.
An buge ta.
Zan zabga miki mari wallahi.
Wallahi ka ɗauki mataki a kai. Wallahi tallahi in baka ɗauki mataki a kai sai ka.
Ni kaina ba zan yi take zo da wannan cin mutuncin ba. Wallahi tallahi zama ki a gidan nan.
Me? Menene? Waye zai bar gidan? Ba inda za ta.
Ɗaukan hannu ta yi ta zabga masa kina mari. A kan ido na ina kallo.
To ba inda za ta.
An tafi ta umma ba a gaba na ba ina kallon ta ba.
Umma wallahi ka.
Ka tambaye su?
A kan ido na ta na ga ta.
A wannan ba kai adalci ba. Ba zai yiwu ba, ba kuma wacce za ta fita. Ba inda za ta.
A kan ido na fa ta ɗauki hannu ba ta mare ta ba.
To ba inda za ta nace.
A zaman gida, zaman gida. An yi hiyana a zaman gida, an ci amana. Ni ban yi zaton haka ba. Kai dai ga mutum ƙyale mutum sai dai Allah. Ban yi zato ba yau an yi min juyin mulki a zaman gida. An yi hiyana a zaman gida, an ci amana. Wanda ka yi wa masauki a yau ya zama sarki a zaman gida. Baƙon lamari shine ya sauya tunanina a zaman gida. Mai doki ya koma kuturi dangina a zaman gida. Daga yin hira kuma ai kallo a gidana a zaman gida. Kika min dan waken zagaye kika zan mata a zaman gida. An yi yana a zaman gida, an ci amana. Wanda ka yi wa masauki a yau ya zama sarki a zaman gida. Ai rabon kwado ba zai hau sama ba ki ɗan lura a zaman gida. Kiyo nazari ruwa shi yake maganin kura a zaman gida. Sakacin daga gunki ne zaman gida. Wace ba ta kwarkwasa. Yana a zaman gida, an ci amana. Wanda ka yi wa masauki a yau ya zama sarki a zaman gida. Na ga fitirce in yi misali ba a zaman gida. Tamkar yar uwa na ɗauke kike ba bare ba a zaman gida. Daga zuwa kallo ba dangin iya baba ba a zaman gida. Har na yarda da ke nake bayyana miki sirri na da na mai gida. An yi yana a zaman gida, an ci amana. Wanda ka yi wa masauki a yau ya zama sarki a zaman gida. An yi yana a zaman gida, an ci amana. Wanda ka yi wa masauki a yau ya zama sarki a zaman gida. Shi zaman duniya zan so ki lura iyawa ne a zaman gida. Hausawa sun ce kama da wane baiwa ne a zaman gida. Mai yin wasa da damarsa zai yi nadama ne a zaman gida. Mai amfani da dama ta ne har na zamo matar gida. An yi yana a zaman gida, an ci amana. Wanda ka yi wa masauki a yau ya zama sarki a zaman gida. Shi dai sharri kan mai shi ya ka komawa a zaman gida. Da abin Zaman gida.
A gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru jiya ba. Wato da ban je gidan ba, da shi ke sai ka sake wannan yarinyar da Zubaida? Saboda rashin hankali ko?
A'a, yanda abin fa yanda ya kasance da ita da ɗanta Halifa fa suka tara min fa yarinyar nan fa. Ba dan Allah ya kana ba a san me zai faru ba. Ina zuwa kuma na ga tana zabga mata mari.
To kai me yasa a gaban ka aka yi? Abin da ta yi ma yaron? Haba, ai wannan rashin hankali ne. Har kana neman ka kori yarinya ka ce ta tafi gidansu? Ka manta irin duk alherin da yarinyar nan ta yi maka kenan? Da irin ɗiyanci da mutuncin da yarinyar nan ta yi maka, shine za ka saka mata da haka? To duk abin da ya faru Halifa ya gaya mu. Kawai sai ta kore shi dan yana kallo kawai ta hau dukan shi. Me haka? Inda na san abin da za ka yi kenan wallahi ba zan bari ka auri yarinyar nan.
Shikenan abin da maganar da za ka yi min kenan.
A'a, ai dole in gaya ma gaskiya.
To ni kai zan gaya ma gaskiya. Gaskiya maganar da ta gaya min ban ji daɗin ta ba. Gaskiya ta bakanta min rai fi sabilillahi. Kuma in dai maganar ta ce ni fa in gaya ma gaba ɗaya santa ma ya fita daga zuciyata. Ina zaune da ita ne bisa dalili ko kuma bisa lalura, babu yadda zan yi ne. Amma ni kyamata kai ga zaman da take ma a cikin gidana wallahi da mahaifiyata ne karanta ɓaci wallahi.
Usman, ka yi tunani. Kar ka manta fa, zaman arziki kuke yi kuma ibada ake yi. Anyway, ku kuke ja mana. Duk maganganun da mata ke yi akan maza wallahi irin ku kuke ja mana irin
Muke ja muku me?
Me suke cewa duk wanda ya riƙi namiji uba to zai kwana mareniya. Haba.
Ai wannan na da ne, mutanen da ne suke ba, yanzu ƴan matan zamani suna faɗin wannan ne? Wannan na da ne ko ba ka ba?
Na
Kaga dakata. Kasancewarka aboki na fa bai baka damar ka riƙa wuce wani hurumi da yake ganin cewa za ka iya shiga wata rayuwa ta cikin gida ba. Dan idan wani abu ya taso min nakan zo na same ka mu tattauna.
ba.
A'a, ina zuwa tukuna bari ma hurumi ko ba ka ba. Ba na son shige gona da iri a wannan al'amari.
To, na ji.
Ko ba ka ba? Kuma na fahimci a tsaya ai ban kammala ba.
To, duk abin da za ka yi, abin da nake gaya maka, gaskiya fa gaskiya ɗaya ce.
Na fahimci abin da ni kai nake gaya maka tukuna. Eh.
Kuma wallahi babu yadda za a yi ina tare da kai baka ka faɗa cikin irin na je gaya maka.
Eh. Amma shi ne kake mun kake kuke haɗuwa kenan, gori ake mun kenan ko?
Ba wanda ya gora gaskiya ne.
A'a, gori ne mana. Ba kana magana wai duk abin da na zama sanadin ne.
Yanzu dai sarin ka sun yi je.
Ina? Allah ka ƙyale ni wannan ya zama na ƙarshe da Allah bana son wani magana da za ka zo na iyali na dai bana so da Allah tunda abin da aka haka.
Na ji duk na je to babu.
A ba ka ajiye ni wani tafiya ta zan yi.
Da ka sa Allah zo ba ta kai ga haka ba malam.
Na hau mashin. A
Sa abin da zan gaya miki.
Me ya faru?
Wallahi in kika ga Zubaida da yaranta da halin da suke ciki, wallahi za ki tausaya musu. Wallahi idan kika ga halin da take ciki da yaranta, za ki zubar mata da hawaye. Kuma wannan ya sa kullum muka haɗu da Usman sai mun rabu baran-baran, dutse a hannun riga. Gaskiya in
Na fito zan wuce. Ga wannan nake so in baki. Da yake dan sai wani abin da baki da shi ko?
Sakina. Wannan kika kalato kika kawo min haka?
Kai Umma. To Umma, nan me akai? Ai so mun taɓa ne. Ai ba a yi komai ba, kake manta fa mun riga mun gama aiki yanzu, zara ne kawai ya rage.
Sakina ta kenan kai.
Umma.
Na'am.
Kin san me nake so in gaya miki, Umma? Duk kuɗin da za a kawo a cikin gidan gabaki ɗaya komai yawan su suna hannuna.
Godiya nake yi. Haka nake son shi, haka nake son ki katatu mata.
Kin san yanzu me ya rage?
A'a.
Ni yanzu duk ba wannan ba ne a gabana. To, ni yanzu abin da nake so wannan shekara gabaki ɗaya daga ni hakki ya biya mana Saudiya.
Ai, kai da rabon zan hau sama kenan.
Insha Allah.
Ubangiji Allah isa.
Amin.
Allah isa.
Ai an magana ma ta ƙare. Komai fa sai yanda na ce a gidan. Babu wata in na aje kara na ce kai kaka ƙetara ba zai ƙetara shi.
Na gode.
Ai aiki yana kyau, Umma.
Na gode.
Wallahi aiki na kyau.
Ina wannan tsinanniyar matar ta gidanki?
Umma, in ban da ke ana ta kaiwa ke ta kaya. So wannan ai ta riga ta zama abin tausayi, ta zama tarihi a cikin gida. Alhamdulillah. Ba ki ga inda ta lalace ta yi baki ta rame, duk kayan da na sani da tana sa su da ƙyar, yanzu duk faɗuwa take.
Hey, ba ta ce za ta kara da ni ba? Ni ta ce wai ni za ta kalla ta ce za ta kara da ni. Ai kowa ya ci tuwo da ni Sakina. Miya ya kisha.
Na yarda da haka.
Na gode.
Na yarda da ke.
Na gode Sakina ta. To, a gaida gida.
To shi ke.
A gaida gida.
Insha Allah zan ba da sako a kawo miki.
To, alhamdulillah Sakina.
Yawa.
Habba. Habba.
Yanzu wannan bawan Allah haka zai yi mun? Wulaƙanta ne zai yi. Ranar girki na ma ya kasa zuwa ɗakina. Kai, duniya kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد.
Allahu samad.
الله الصمد.
Lam yalid wa lam yulad.
لم يلد ولم يولد.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
ولم يكن له كفوا أحد.
Yayi?
Ni ne.
Ga biredin kuna. Ruwan zafin yana kicin. Ku tashi ku je ku haɗa da kanku. Sannan kuma ba madara, sai ku sha shi a haka.
Ke malama, abin da yake da uwan ya isa. Ke fa ai aiki ne.
Ke, zo nan. Waye ce miki ana haka da kar ki sake. Kin ji?
Na shiga uku, na lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai na yi mata. Ya aiki.
Me faru?
Kamar wannan yarinya ake ta dinga gaya min magana a cikin gidan nan.
Kamar ya?
Wannan yarinya karama?
Eh.
Takannar da can yar aiki a gidan nan.
Yar aiki?
Wallahi ba zai yi.
Zuwa, ke? Gidanku. Eh? Na ci, na ci, ci ba ke.
Ki ji tsoron Allah. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, Allah na.
A zaman gida, zaman gida. Fatan da nake ka riƙe ni karkasa na a rana.
Ko mu koma asibiti ne? A'a, ai ba abu ne na da shawara ba, ya zama tilas ne dai a tashi. Jikin naki yayi zafi da yawa.
Ba sai an koma.
Allah ya baki lafiya. Ba iso.
Usman.
Ha?
Dan Allah, ka yi ƙoƙari, ka yi adalci a tsakanin matanka. Ka ji ko?
To Umma.
Ka yi ƙoƙari ka yi adalci. Yana da muhimmanci. In ba ka yi adalci ba, Allah ya kama ka da abu. Ba ƙaramin babban laifi ba ne. Idan Allah ya kama ka da laifi, za ka ji daɗi ba.
Ai Umma, in ana yi ba duk adalci ina musu duk gaba ɗayansu, ba wanda nake fifitawa.
A dai ƙara kawai ka riƙe matarka da adalci da ‘ya'yayenka. Ka daina shiga hakkin yarinyar nan.
Mun magana ai guda ɗaya ce. Magana ce ake yi kowace ɗakin ta daban. Kuma magana ce ta bari tukunya. Shi ma na bayar an yanko guda ɗaya za a bata. Sai magana da take a kan wai in ko ta ɗora girki ne a kan ɗayan, ita ma ta zo za ta ɗora. Da ni ne ma jiya za a siyo wata sabuwar kuka gas ɗin. Allah dai bai ba, amma a cikin satin nan zan siyo insha Allah. Allah ya ba da lafiya. Umma. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi. Umma. Umma. La ilaha illallah.
Sane in ya dawo don ubansa shi ma sai ya komo cikin ku. Eh, kai sai ka shekara dubu dubu za ka yi a cikin nan don ubanka. Eh, mu ba ma mu'amala da aljanin da bai da kunya. Yawwa, haka zancen yake. Eh eh eh, sannu ku da zuwa.
Yawa sannu, yawa sannu.
Eh, sannu ku da zuwa. Eh, kun san muna shari'a. Eh, ba a sa mana baki. To shi sa. Eh, yawa.
Boka, watan wani aiki ne ya taso min, kuma so nake boka.
Na'am. To. Eh.
Ka share min hawaye kan wannan matsala.
An gama.
Watan matan nan
Eh.
yanzu ta ja 'ya'yanta a jikinta, da 'ya'yanta take hudda ba ruwanta da kowa a gida.
To. Eh.
To so nake boka, a yi mata wani abu a san zaman da za a yi da ita.
Eh. Eh, to ba komai. Ba komai.
Boka, su ƴaƴan ina so har a wurin ka sa tsanan su a cikin
Na'am. Eh. Eh.
Yawwa,
zuciyar uban nasu.
Eh.
yawwa,
In suka zo kusa da shi ya dinga kyarar su. Tamkar kaza da ɗan da ba nata ba idan ya shigo cikin ƴaƴan. Ya tsane su ya ji duk duniya baya son ganin su.
yawwa.
To in haka ne a kwashe nata ƴaƴan mana a zuwa mata na aljanu. Ha? Eh, fi sauƙi.
A'a boka, a batta dai da 'ya'yanta amma su rinka gudunta.
Eh. To. To.
Eh, su rinka gudunta.
To. To.
Haka muke so.
To.
Yawwa.
To shikenan. To in haka ne wannan aikin yana da ƴar wahala ƴar kaɗan.
Eh, to, to shi kenan.
Mai wahala kuma ba wani abu ba ne. Za ki kawo baƙar kaza mai toliya. Kin ji ko?
Eh,
Za a kawo jambiri mai kwalli da baƙin bunsuru mai maraina biyu.
a'a, boka, to ai wannan aikin ai mai yawa ne boka.
Eh? To.
Yanzu ni ina yanzu idan ma na samo su, ai kawo su nan gurinka.
Eh. Eh.
Ni wahala zai zama mun boka boka.
Nan.
Ka gaya mun abin da zan bayar, a yi a nan duka gaba ɗaya.
Eh.
Ba kuwa.
Za kuma shi fi sauƙi. Ya fi komi sauƙi wannan aikin. Eh. To za abin da za a yi.
To,
Ki aje kuɗin nan da kika saba ajewa.
to shi kenan.
An gama komai.
To shi kenan.
Eh, za a gama wannan komai.
To shi kenan.
Eh, yara kuma sun kishi an gama.
To alhamdulillah.
Yawwa, to madalla, to madalla, to madalla.
Ku ba aikin da kuke yi a cikin gidan nan sai kallo? Ke, kai, me yake damu ku? Ba ku da abin yi cikin gidan nan sai kallo? Ba karatu? Ku tashi ku je ku ninke min kaya.
Haba Moniya, muna cikin kallo kice mu je mu ninke miki kaya.
Da ni kike yi? Kin samu taɓuwar hankali ne? Kin san da wa kike yi kuwa?
Ke mamanmu ne. In za ki je ki abinki, ki je ki.
Da ni kike yarinyar. Da ni kike
Ke? Me haka? Me faru?
Yarinyar nan aiki na sa su fa, aiki na sa su. Na ce,
Shi ne kike sa muke dukanta? Eh?
na ce da yayan nawa.
Kada in sake ganin hannun ki ya taɓa min kaza.
A zaman gida yarda da amincin juna, mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
A zaman gida yarda da amincin juna, mutuwa karɓa ni da ke karmi ban kwana.
Eh,